Daga jamhuriyar Nijar ɗin dai za ku ji cewar ƙasar Faransa ta gargaɗi shugaban ƙasa shugaban juyin mulki wato Janar Abdurrahmani Tchiani kan batun samar da wutar lantarki a jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika za ku ji cewar an gudanar da babban taro a jamhuriyar Nijar ɗin wanda aka saba gudanarwa na ƙungiyar nan ta Alternative a duk shekara-shekara, wanda a bana suka gudanar da taro mai taken cewar ƙalubalen tsaro da kuma juyin mulki a yankunan Sahel, da ma wasu batutuwan da za ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin saurarar abin da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Mai sauraro, ga rahotannin daki-daki dalla-dalla, sai a yi sauraro lafiya. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, ya taimaki jamhuriyar Nijar ɗin.
Jamhuriyar Nijar ta kaddamar da wani katafaren aikin samar da wutar lantarki daga hasken rana da magance matsalar ƙarancin wutar da ƙasar ke fama da shi tun bayan da Najeriya ta katse wutar da take bata a dalilin juyin mulkin da sojoji suka yi. Ministan lantarkin ƙasar Muhammad Mustapha ne ya sanar da hakan jiya ta gidan talabijin ɗin ƙasar. Yana mai cewar tuni aka fara samun sauƙin labarin a biranen Yamai da Doso da kuma Tillaberi, inda za a rinka samar da wuta mai ƙarfin megawatt 30. To sai dai ofishin jakadancin Faransa da ke Yamai, babban birnin ƙasar, ya gargaɗi Nijar ɗin da ta ba hankali kasancewar gaggawar fara aikin da ta yi da wutar, alhali aikin bai kammalu ba kamar da aka tsara tun da fari. To a jamhuriyar Nijar da yammacin jiya Lahadi ne aka kammala babban taron shekara-shekara na matasa da ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens ta saba shiryawa tare da tallafin abokan hulɗa. Taken taron dai shine ƙalubalen tsaro da kuma juyin mulki a ƙasashen Sahel, inda tsawon kwanaki 3 matasa suka fito daga jihohin ƙasar suka tattauna kan matsalolin da ke addabar su tare da ba da shawarwarin da samar da mafita. Wakilinmu ne mai Salisu Bukari ya haɗa mana rahoto a kai.
Wannan dai shine karo na tara da ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens ke shirya irin wannan babban zaman taro na forum, wanda yake haɗa matasa daban-daban da ke fitowa daga yankunan ƙasar ta Nijar. Musa Tchangari, sakataren janar na ƙungiyar ta Alternative, ya ce wannan taro wata dama ce ta duba ƙalubale domin ganin matsayin da matasan suke da shi a cikin wannan yanayi.
D'ores et déjà, on voit très bien que
Ya ce, na farko dai a yankin Sahel abin da ake gani shine yadda yaƙe-yaƙe ke zama tamkar wata hanyar ta aikatar da matasa, domin hakan na sanya amfani da matasa masu yawa kamar yadda ake gani a wasu fannoni na daban. Idan ka duba cikin ƙasashenmu na Sahel, fannin da gwamnati ke ɗaukan matasa aiki babu kamar aiki na jami'in tsaro, kama daga sojoji ne, jandarmomi, polis, gar da dai sauransu.
C'est la gendarmerie, c'est la garde nationale.
Matasa 'yan ƙasa da shekaru 25 su ne mafi yawa da kashi sama da 70 cikin 100 na al'ummar Nijar, wanda hakan ta sanya tsawon kwanaki 3 mahalarta taron suka tattauna ilahirin matsaloli da ke addabar matasa, musamman ma a cikin yanayi na rashin tsaro da gurɓacewar mulki na demokradiyya zuwa ga mulkin soja. Attahir Buniya ɗaya ne daga cikin matasan da suka halarci wannan taro.
Tun lokacin da aka yi yaƙi wannan na Libi, ana iya cewa Sahel ta rikice, babu abin da yake faruwa a cikin ta sai ta'addanci, sai safarar mutane. Kuma in kai tsaye ka diba sai ka ga ba wasu ba ne ake sa su wannan aika aika sai matasa wanda suke cin ribar abin su suna nan suna koyi. Kuma aka tashi a yi maganin abin, wanda ake tura a gaba kuma shine matashi, saboda ai jami'an tsaron ma matasa ne.
Da dama dai daga cikin matasan sun yi tsokaci kan yadda magabata ke mulkar ƙasashen na Sahel ba tare da cikakkar kulawa ga matsalolin matasa ba. Abdulkasim Shehu Sale wani matashi ne da ke aiki da mutanen karkara.
Yau al'umman Nijar kaso 70 na cikin ta matasa ne, amma matasan nan ina suke, mi suke? Abinda ake koya muna a lakol ya bambanta da kuma experience wadda za mu iya tahiya mu nema. Mutane da dama detenteur de master da kaza da kaza, amma suna nan zaune daga shan shayi sai shan sigari. Yana da kyau a ce mun tashi tsaye tsayin daka a fidda mu mutane cewa arha bata ado.
Babban kalubalen da ya da hali yanzu yake gaban magabata shine na su yi duk abin da ya dace don ganin an baiwa ayyukan bunƙasa karkara muhimmanci, domin ta haka ne matasa da suka kammala karatunsu da ma waɗanda ba su yi karatun ba, kowa zai iya samun inda ya shiga daidai da irin horon da ya samu ko kuma aikin da ilimin shi na ɗan adam yake iya bashi damar yi, tunda 'yan magana ke cewa zama babu abin yi zamnewa ne. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Ta yanzu muna jamhuriyar ta Nijar, inda yayin da ake bikin zagayowar ranar tunawa da mataimakan jami'an jinya a faɗin duniya, A duk ranar 26 ga watan Nuwamba a yankin Damagaram, ɗalibai ne da suka kammala karatun likitanci suka sha alwashin baiwa mara kunya a daidai lokacin da al'ummar ƙasar ke cikin buƙatar malaman jinya. Daga birnin Damagaram ga wakilinmu Larwana Malahami da ƙarin bayani.
Mataimakan jinya makomarmu shine taken ranar mataimakan jinyar wacce aka kirkira a shekarar 2010, da hakan ya nuna irin rawar da suke takawa wajen kula da lafiyar marasa lafiya, in ji Lawal Mamman, sakataren ƙungiyar Sizas ta jami'an kiwon lafiya.
Ka san shi aiki likita, inda mutane ba su gane ba, aiki ba ne kamar sauran ma'aikata, aiki ne wanda ake sa kamar kaca ce. In yau ka da mayo guda na wannan kaca, aikin bai tafiya. Tun daga masu da shara har zuwa ƙwararren likita, kowa da ake shi. In wani bai yi ba, aikin bai kyau. Kai su wanyan su ma ma'aikatan cikakku kamar kowa, wanda in babu su kuma aikin bai tafiya.
Dacewa da ingantaccen aiki cikin yanayi na fama da karamcin ƙwararrun ma'aikatan likita, a cewar sabbin jami'an da suka sha rantsuwar kama aiki da suka hada da
Musbahu Salha Adamu. Mun rantsi za mu yi aiki. Mu duk inda aka kai mu, in dai dan adam zai rayu, to insha Allah muna iya aiki a wannan gurin, kuma za mu ba da gudunmawa wanda za a yi mamakin ta bisa kan matsalolin shiga rashin lafiya, da in an shiga kuma za mu ka iya gudunmuwar da za mu kawo ga al'umma, mu yi aiki fiye da yadda ake so.
Umma Kaltuma Muhammadu Mustapha. Mun yi rantsuwa zan yi aiki tsakani ga Allah, kuma zan mu kula da 'yan malati a kowane lokaci in sun ka zo mana. Ko ina dai in an kai ina iya yi, tunda na yi rantsuwa na yi shi, kuma zan kula da ɗan malati a kowane lokaci in ya zo shi. Kawai a ce ko da yaushe akwai kayan aiki.
Yaye game da shahadar tabbatar da kwarewar sabbin jami'an da yawansu ya kai tabbatar da kwarewar sabbin jami'an tabbatar da kwarewar sabbin jami'an da yawansu ya kai 180, a cewar Abdulrazak Ibrahim, ɗaya daga cikin malaman da suka karantar da su, likitoci ba su yi ba yawa a wannan ƙasa.
Likitoci an ce sun yawa, amma ba su yi yawa ba. Kenan dole ne mutum duk inda an ka aika ka, inda matsalar likita ce, matsalar shaholaya, ya kamata ta yi.
Cike giɓin aikin lafiya a ƙasar da ta yi ragon kaya na kai mizanin hukumar kula da lafiya ta asusun Majalisar Ɗinkin Duniya WHO na likita guda ya kula da mutane 50,000, a cewar Lawal Mamman na Sizas.
Ma'aikatan sun yi karanci bisa kan rasiyo nesa, mun yi nisa da wannan kuɗin da OMS ta tsira. Ko da gwamnati bai ɗauka, sai zama a irin na harkar mushin lakwal, ana ɗaukan sayan kwantaragi. Yawan yaye su bai sa a cike gibi tanki gwamnati bai ɗauke su ba. Ko su likita ban kale ka a gida guda ka samu likita ɗaya, likita biyu kenan, ya ka gudun shi kayan ake zuwa gun likita, zai rage yawan yan malati a gidan likita. Ban ce ba aiki bai ba albashi, aiki ya ba albashi, amma zai yi. Amma yau ko da ka so ka taimaka da wanda gidanka zuwa gurin aikin ka, in yau ka zo gobe ka zo ba ka ba. Rashin albashi zai kawo rauni ga ma'aikaci.
A fili yake dai taimako da irin gudunmawar da irin waɗannan jami'an kula da lafiya ke kawowa a bigiran al'umma, ko da ba su samu shiga a ɓangaren gwamnati ba, to suna samun ayyukan waye kai daga ƙungiyoyin agaji masu zaman kansu na ƙasa da ƙasa. Larwana Malahami, sashen Hausa na DW, daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To kada dai a sha'afa, ana tare da sashen Hausa na DW, kuma za mu dora ne da jamhuriyar ta Nijar, inda ƙasashen duniya ke ci gaba da shagulgulan bikin makon wayar da kai kan magunguna masu kashe ƙwayoyin cuta da ake kira antibiotics. To ko wani muhimmanci wannan magani ke da shi ga marasa lafiya? Kuma yaya tasirin rashin sa yake ga likitoci da marasa lafiya? Wakilinmu na birnin Maradi, Salisu Kaka, ya yi nazarin halin da Nijar ta shiga sakamakon takunkumin ECOWAS da ya hana shigar da magunguna a ƙasar, ga kuma rahotonsa.
Kamar a kowane mako guda, mace guda na rasa ranta sakamakon cin zarafi daga mijinta ko abokin zamanta. Wannan na nuna cewa rikici tsakanin ma'aurata ko masoya na karuwa. Mata da dama kan koka bisa ga yadda mazajen su ke cin zarafin su, inda a wasu lokutan har takan kai ga mummunan rauni, a wasu lokutan ma a rasa rai daga ɓangarorin biyu. Ƙungiyar fafatukar kare yancin mata a Kamaru ta yi rijistar mata 56 sun rasa rayukansu cikin kwanaki 266 a gidan aure ko hannun abokan zama ko masoya a shekarar 2023. Kawo yanzu minista mai kula da iyali bata ce uffan ba, in ji Clara Nyongo, daraktan Griot de Médias en ligne.
S'il n'y a pas une véritable
Har idan babu wani kwamiti da aka kafa na hukunta masu cin zarafin mata, lalle kuwa akwai matsala. Kuma idan mahukunta ba sa ce wani abu lokaci-lokaci, lalle kuwa da matsala. Saboda ina jiran fitowar minista da ke kula da iyali, wanda kawo yanzu bata ce uffan ba. Mata 56 Sun fuskanci cin zarafi a kwanaki 266. Ya kamata a fito a yi magana.
Il faudrait que quelqu'un dise quelque chose.
Gidajen aure da suka cancanta su kasance wa ma'aurata wuraren kwanciyar hankali da tsaro sun kasance na tashin hankali. Sama da mata 3,000 sun fuskanci cin zarafi a 2022, kamar yadda ƙungiyar mai fafatukar tabbatar da 'yancin mata a Kamaru ta rawaito. Dr. Guy Michael Tongem, kwararren likitan ƙwaƙwalwa a Kamaru, ya ce:
On perçoit le divorce ou la séparation.
Ana ɗaukar rarrabuwar ma'aurata kamar gazawa, da akwai wasu abubuwa kamar matsalar rashin kuɗi, saboda galibin matan na fidda tsammani, domin a ganin su idan suka fita daga gidan mazajensu za su kasance a kan titi, babu abinci, ta yaya 'ya'yansu za su rayu?
Comment les enfants vont vivre de quoi?
Wasu matan na ganin barin gidajen aure lalata rayuwar 'ya'yansu ne, shi yasa mafi yawan mata a Kamaru ke jurewa hukuncin magidanta, kuma sukan ɓoye wa iyayensu saboda kada a ɗora musu laifin, domin su aka fi zargi da rashin biyayya. Ga masana, tashin hankali tsakanin ma'aurata na ɗaya daga cikin abubuwan da ke gurɓata tarbiyyar yara.
Les enfants qui sont témoins de ces violences-là.
Yaran da suka kasance shaidun irin wannan tashin hankali sukan yi koyi da shi. Ya zamto musu daidai ne tashin hankali tsakanin ma'aurata, wanda zai kai ga yara ɗaukan wannan halin da suka gada daga iyayensu, suna gani suna tashin hankali.
Qui voient leur figure parentale se déchirer.
Kashi 1 cikin 4 na matan da ke tsakanin shekaru 15 zuwa 24 sun riga sun fuskanci cin zarafi daga abokan zamansu, a cewar rahoton Griot. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
Ta rahoton Zakar Sadu kenan game da rikice-rikice da kuma cin zarafin mata a Kamaru.
To wannan kenan. Mai sauraro, daga jamhuriyar Nijar ɗin dai ka saurari ɗan kaɗan daga cikin rahotannin da muke ɗauke da shi a wannan yammaci, wanda tun a fari kuka ji cewar ƙasar Faransa, ko kuma mu ce ofishin jakadantin Faransa, sun gargaɗi Janar Abdurrahmani Tchiani sakamakon ƙaddamar da samar da wutar lantarki ta hanyar hasken wutar rana da ya yi a jiya, wanda kuka ji ya sun ce mai akan yabi a hankali domin abin bai kammala ba. Haka zalika, mai sauraro, kun ji yadda aka tattauna da kuma babban taro da aka gudanar na ƙalubalen tsaro da kuma juyin mulki a yankunan Sahel, daidai a cikin rahotannin da muka kawo muku. Mai sauraro, fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah kuma ya mana gamdakatar. Da wannan za mu ce dukkan muna miƙa dukkan godiyanmu ga ilahirin al'umma masu bibiyar wannan tasha ta mai albarka. Fatan mu dai Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Mai sauraro, za mu so mu ji batunka ko kuma tsokacinka dangane da wannan rahotanni da muka kawo muku. Fatan alkhairi tare da fatan za mu huta lafiya. Haka zalika, mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.